Alƙawarin Jini, littafi na 20, littafi na 20 20. To alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na shigo cikin littafi na 20. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata da goma ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya saurin buɗewa ya zuba wa rufin ƙasaitaccen falon nan ido. Tunaninta game da soyayyarta masu girma da suke makale a zuciyarsa na tsawon shekaru ne suka sake taso masa sabo dal. Wannan takaitacce kenan inda muka kwana a littafi da ya gabata kenan, wato littafin Alkawarin Jini, littafi na 19. To a halin yanzu a cikin littafi na 20 ɗin za mu ci gaba da labarin namu domin jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. My lady, ya furta a fili tare da jero sakan wahalallun ajiyar zuciya kamar wadda ya ganta a gabansa. Miƙewa ya da sauri ya shige bedroom ɗinsa, da shigarsa fitowarsa cikin mintuna 20, cikakkun mintuna 20 bai fito a sanye da wasu kaya. A gaggauce ya kwashe duk tarkacen kayansa masu muhimmanci da wayoyi. Bayan ya kashe kwamfuta ya fice da sassarfa. Fitarsa ne daidai da dawowar Sultan motar Sadiq. Yana niyyar shiga kawai nasa motar ya kawo, suka kusa karo. Ba su gama gyara fakin ba Sultan ya yi hanzarin fitowa. A hanzarce yake faɗin, "Gaye, sai ina kuma kai ka bar aiki haka?" "Tafiya zan yi ne." Kallon juna suka yi da haɗin baki suka furta, "Zuwa ina kenan?" Ba tare da ya kalle su bai ce, "Nigeria." "What? Nigeria fa ce? Ana tsakiyar aiki zaka tafi? Wasa kake yi kenan gaye?" Abin da kaɗai ya ce kenan domin ya fahimci suna ɗauka da wasa yake. Daga haka bai ƙara magana bai shigewarsa mota ya bar area tamkar zai tashi sama, saboda ji yake yi baki ɗaya zuciyar shi ta gama kiransa. Yana jin matuƙar bai kwana a Najeriya a wannan lokaci ba zai iya komai zai iya faruwa da rayuwarsa. Tafiya kuwa ya yi niyya, yana jin babu dalilin da zai sa shi ya fasa tunda ya shirya yinta. Shi yasa lokacin da ya fito ba wanda ya kira bare ya faɗa masa yana hanya. Ya so kawai su gan shi kai tsaye, babu wanda zai ce masa saboda me ya taho. To a ɓangaren su Sabina kuwa, wasa-wasa zaman su a ɗaki guda su huɗu ya zama gwanin sha'awa zuwa wannan lokaci na ƙasar su karatu. Ba ɗauki lokaci ba har sun yi sabo sosai da juna, shakuwa da mutunta juna har ba a cewa komai. Kana ganin su ba za a ce ma wani abu ba. Za ka yi tunani dama can tare suke saboda ƙullalliyar alaƙa mai ƙarfi da ya shigo tsakaninsu, saboda class ko da a class ba sa zama daban-daban, ko ina za ka same su tare da juna a makaranta ko a wajenta. Wannan dalili ya sa tsananin aminci da shakuwarsu, jama'a da dama suka yi tunanin sun fito ne daga ƙasa ɗaya, hatta ma da farar fata, saboda sha'awa da suka ba su. A ta ɗaya ɓangare kuwa karatu suke a kowane lokaci suna sahun gaba, haka lokacin da aka da ɓangaren barkwanci da tsokana suna nan. Mutum kowaye matuƙar sun haɗu da shi a hanya, to lallai kan kana yin abu a cikin kuskure ne, in dai har a gaban su ne za su sako ka a gaba da tsokana. Tun jama'a ba su fahimce su ba har suka fahimce su. A daidai gwargwado dai kam ta fuskan girmamawa suna girmama duk wanda yake gaba da su, wadda alakar mutunci ya haɗa su da shi. Wannan dalili yasa ko da faran fata ne suke jinjina musu ta wannan fanni. A wannan dalili ne yasa suke samun karrama daga gurin abokan karatunsu, har ma zuwa malamai na yabon su. Tana nan kwance bayan dawowarsu daga school, yayin da Ziharis, Jannat da Badar suke hiran gida da yan uwa. Ta yi shiru ne na tsawon lokaci, tunaninta ya yi gaba ne, ta yi nisa a duniyar tunanin rayuwarta. "Princess, ta so ki ga wani abu don Allah." Cikin ihu Jannat suke mata magana. Yadda ta shiru bata ce komai bai sa Badar ta dawo kusa da ita. A hankali ta dafa kafaɗanta. "Me yake damun ki ne? Kwanakin nan duka na kula da ke kina yawan ɓoye mana wani sirri. Shin yanzu ba mu yi jima'ar da zaki sanar da mu damuwarki ba ne?" Idanunta ta ɗago cike da hawaye take kallon Badara. A hankali ta mai da idanunta ta lumshe, hawayen da ke kwance suka samu damar zubowa. Jannat da Zihari suka dawo gefenta. "What is wrong with you, princess? Me yasa ki kuka a daidai wannan lokaci da rayuwarki ke farin ciki?" Cikin kuka ta ce, "Ba yadda kuke zato ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki haƙuri ki bar kuka, bai kamace ki ba, ki faɗa mana menene." "Ba haka ba ne, idan dai damuwa ne na jima a cikinta, ba ku taɓa fahimta ba ne, amma tun zuwa ta wannan ƙasar ba abu ne da kuke tunani ba, na zo da shi ne, na san da kuna da shi.
Na san kuma da shi zan koma ga mahalicinmu matuƙar ban gan shi ba. Shiru suka yi baki ɗaya, kowa daga cikinsu da abin da ke sakawa a zuci. Don Allah Princess, bar kuka. Insha Allahu Ubangiji zai kama fita. Sai da ta ja numfashi ta ce, Allah ya sa, ni dai ina ji a jikina wannan ranan kamar ba zai zo ba. Sauri rufe mata baki Badra ta yi da girgiza kai. Zai zo da yardan Allah, zaki ce na faɗa miki. Insha Allah duk abin da ke damun ki Ubangiji zai maganin sa, kin sani ba. Kuma ke musulma ce, saboda haka ki daina yanke tsammani, mu bar wa Allah. Ki daina. Komai zai zama tarihi. Tsawon shekaru nawa zan ɗauka kenan ina jiransa? Kullum fa cikin tsumayinsa nake. Yaushe zai dawo gare ni? Ina zan gan shi? Waɗannan su ne damuwata a kullum. Ban sani ba, ban sani ba. Amsar da kuma ba ni da wanda zai faɗa min inda zan gan shi kenan. Idanu suka zaro a kanta suna kallon yadda take sharce hawaye. Da tsananin mamaki da damuwa suke haɗa baki. Wa kike jira, princess? A lokacin ta fahimci abin da damuwa ta sa ta aikatawa, bata shirya sanarwa kowa damuwanta ba daidai wannan lokaci. Da sauri ta goge fuskanta ta miƙe daga gurin tana tafiya. Ta waiwayo fuskanta da wani irin tsoro ta ce, menene kuka sani a gaba haka? Kallonta suka ci gaba dai tare da fara zargin kanta. Wai don Allah menene haka kuke sai kun sa min ido ne? Duk kun yi shiru ina magana ba ku ban amsa ba. Ajiyar zuciya suka yi, kowa da mamakin sa fal a fuskar shi, kamar ba ita ce yanzu take haka ba. Sai kuma ta yi shiru da birkicewa. Labari fa kike ba mu, shine zaki mana wani abu kamar baki sani ba. Dan Allah ki dawo ki karisa mana labari. Na waye? Akan me nake baku labari? Your prince mana, king of your heart. Zaro ido ta yi tare da dafe kirjinta da ke bugawa da sauri-sauri ta ci gaba da kallon su. Da gaske na fara baku labarinsa? Tambayar su ta yi da zaro ido. Zi Haris ta ci gaba da magana. Tun da ta tashi da ita suke magana. Eh mana, to ina ma ya tafi ya barki? Kin samu a duhu. Kukan da ta daɗe ne take ƙoƙarin maidawa ya tayar musu da hankali. Fuskanta da damuwa mai girma ta dawo kusa da su ta zauna. Na baku wannan labarin? Ta yi tambaya cikin rashin yadda. Banda abinki, kin faɗa mana mana. Ta ya za a yi mu sani in baki faɗa mana ba? Haka ne, amma ban san yaushe ne na yi maganar ba. Ai shi kenan tun da dai baki yarda ba, amma ta ya za a yi ki sani tun da kina ɓoye mana? Mu dai ba mu san matsayin da kika ɗauke mu ba, amma na tabbatar duk cikin mu babu wanda yake tare da ke da wani zuciya na daban. Ko akwai ne? Idan akwai ku faɗa mata, gata nan. Duka suka amsa mata tabbatar wa Zi Haris babu kowa, fuskansa da damuwa. Kin gani ko princess, wallahi gaba ɗayan mun nan da zuciya ɗaya muke tare da ke. Na tabbata idan a cikin mu ne wani ke tare da damuwa zai sanar, kuma har mu yi masa sharing na damuwar wa junan mu. Me yasa zaki mana haka? Ya kamata ki sanar da mu matsayin mu gunki, ko ba haka ba guys? Tamkar haɗin baki da ruɗiya suka ce, gaskiyar ke mana, ki sanar da mu. Kunnuwanta ta sa hannu ta sa ta toshe, domin yadda suke magana da ihun su hawa kanta yake. Ba su san me ke faruwa ba. Maimakon su dakata suka ci gaba da cewar, ki sanar da mu, ki sanar da mu, kawai ki faɗa mana, mu dai ki faɗa mana. Yadda ta ga ba su da damar tsayuwa ne yasa ta ci gaba da cewar, ya isa, ya isa. Suka yi ɗib lokaci guda suna binta da kallon mamaki. Cikin shekar kuka ta fara musu magana. Zaton ku na ɗauke ku zuwa wani matsayi na daban ne, to ba haka ba ne. Ƙwarai kuwa haka muke gani, kuma haka kika nuna mana. Kanta ta fara girgiza. Ba za ku taɓa fahimta ta ba, ba za ku taɓa fahimtar dalilin da yasa na kasa sanar da ku ba. Kuna tunani saboda ban yarda da ku ba ne na ki sanar da ku, ba haka ba ne. Shin haka kuke tunani? To ba haka ba ne. Na amince na yi laifi kuma na karɓi duk abin da za ku ce matuƙar a kaina ne. Shikenan zan sanar da ku ya wuce. Ci gaba suka yi da kallonta. Zuwa wannan karo dai kuwa kowa na ƙunshe ne da ma'anoni daban-daban. A hankali ta maida idonta ta rufe ta fara zayyana musu labarin soyayyarta tun daga farkon haɗuwarsu. Tamkar komai ke faruwa a yanzu. Hakan ne yasa har ta dasa aya babu wadda ya ko tari. Tana shiru ta buɗe idonta ta fashe da wani kuka mai tsuma zuciya. Lokacin ko baki ɗaya ɗakin ya ɗauki shiru. Babu komai sai shekar kukanta cikin damuwa, yayin da baki ɗayansu suke sauraren ta. Jikinsu ya yi sanyi, tausayinta game da jinjina ƙoƙarin da yasa suke mata, ƙoƙarinta ne suke mata wannan kallo. Kafaɗar ta Jannat ta dafa da tausayi ta ce, amma kina ganin laifinsa ne cikin abin da ya faru? Sai da ta goge fuskanta ta gyaɗa mata kai. Idan ban ga laifinsa ba, laifin wa kike zaton zan gani? Badara ta amsha zancen. A gaskiya princess, ni duka cikin labarin nan laifin mutum ɗaya na gani. Waye? Duka suka tambaye ta da mai da kallon su gare ta. Wa kike nufi? A hankali ta kifta ido ta ce, dadinsa.
Shi ya jawo rabuwarku. Idan ba haka ba, duk da ba a zo wannan matsayar ba. Lallai Badara, zaki tafka kuskure idan kika ci gaba da magana. Masu sauraro, mai kuke tunani? Ya kamata fa ku bata shawara ta yi shiru haka, kada allura ta tono garma. Saurin kallon ta Zee Haris ta yi tare da cewar, "A'a Badara, kar ki saurin yanke hukunci. Aba Prince, idan ba shi bane to waye za a kira mai laifi? Na sani yayi daidai, ba ɗaya ba daga zuwa kawai sai a je nema masa aure ba. Idan da an nema masa auren ta, ni a ganina kuma da an tura da an gama komai, ya tashi ya tura Muhammad karatu. Amma fa kada ki manta cewa ita rayuwar da muke baki ɗayanta Ubangiji ne ya tura mana, ya tsara mana komai. Kowane bawa da yadda yake son nasa ya kasance, sannan kuma da zaran ya tashi, duk da hakan ya tsara rayuwar mu shine abin da ya kamata. Kowane ɗan adam yana bisa doron ƙaddaran shi ne, komai tsarin Allah ne. Kin ga kenan idan ya so ko a yanzu sai ya haɗa su, tunda dai tunda fari shi ya so rabuwar su a haka." Shiru tai kafin ta gyaɗa kai. "Haka ne maganar ki. Kun ga ba ma wannan ba, idan kuka yi duba da kyau a labarinta ba mu da ta bamu a yanzu, ta ce sun samu matsala a garinsu, bayan nan kuma suka samu canjin gurin zama. To ta iya yiwuwa, kun ga kenan mu yi duba da labarin da kyau kenan, ba laifin dadinsa ba ne, akwai dalilin da ya sa Ubangiji ya haka. Ni ban na ga lokacin haɗuwarsu ne bai yi ba, amma idan har lokaci ya yi kamar yadda Ubangiji ya ba su, ya raba su ba tare da shawartar ɗaya daga cikinsu ba, zai haɗa su a tare ba tare da ɗaya daga cikinsu ya sani ba. Ku yi nazari mana." "Kin faɗi gaskiya," duka suka sake magana. Ita kanta da take tunani kamar ya ajiye ta ji jiransa, sai jikinta ya sanyi. A ƙanƙanin lokaci tauhidi ya zo zuciyanta. "Tabbas kun yi gaskiya, Ubangiji ne ya shirya raba tsakaninmu, amma dole akwai sila. Shin waye silar nan?" Shiru ta zuciyarta na mata magana, wani gefe na zuciyarta na bata amsa, dadinsa. Idanunta ta lumshe a hankali, ta sake zurfafa tunani a zuciyarta. Ta ɗauki lokaci sannan ta fara addu'a. "Ya Rabbi, kai mini maganin abin da ke ɓoye, kai ne masanin abin da ke sarari da baɗini. Ya Ubangijin sammai bakwai da ƙasai bakwai, ya Ubangijin al'arshi maɗaukakiya, tabbas kai kaɗai ka bar wa kanka sanin dalilin da ya sa ka raba waɗannan zukata. Ya Allah, idan har ka yi nufin haɗa waɗannan gajiyayyun bayin naka, ina mai roƙonka ya Allah, ka haɗa fiskokinmu da alkhairinka." Ƙasar zuciyanta wadda ta ji ƙaran da ya ratsa kunnuwanta ne sa ta buɗe idonta tana kallon wundonsu. "Guys, maza mu rufe wundonmu, kada ruwan nan ya zo ya jiƙa mu." A gurguje suka dukansu suka je. Ita ma Sabina ta miƙe ta nufi hanyar toilet, zuciyarta da nufin yin alwala. Wannan kenan. A can Najeriya kuwa, cikin aminci da nutsuwar rai, bayan dogon hanyar da suka kwaso, jirgin su ya sauka a katafaren filin saukan jirage na Malam Aminu Kano, wadda shi kaɗai kamar ya fito haka yake ji. Hankali ya sauko, wayoyinsa ya cire, ya ɗauko, ya sauko daga airport ɗin nan. Bayan ya sallami mai mashin a taɓan da ya kawo shi ne ta sama ƙofar gida ba tare da wani ya san da zuwansa ba. Ya ƙudurce dama kawai sai dai su gan shi, tunda dai a lokacin idan ya sanar da su zai zo za a samu matsala, shi yasa lokacin da ya niyyar zuwa ya ƙi sanarwa. Mamma ita kaɗai take zaune a falo tana kallon TV ya shigo da sallama. Da tsananin mamakin ganinsa lokacin da ya shigo take faɗin, "Hamma, kai ne? Wayyo Allah!" Wannan kenan daga cikin littafin Alƙawarin Jini, littafi na 20. Kai ya gyaɗa mata, fuskarsa kunshe da murmushi, sannan ya shigo cikin falo. Lokacin da ya ƙariso dai mama bata daina mamakinsa ba, gani take kamar ba da gaske take ganinsa ba. Sai da ya ƙariso har kusa da ita, ganin kallon da take masa ne yayi niyyar zama, sai kuma ya fasa. Rungumar ta yayi, ta yi sauƙi ajiyar zuciya da ƙyar, tana ƙiƙƙifta idanu, ta ɗago hannunta ta shafi kansa. Har ƙasar ranta ta ji daɗin ganinsa ba kaɗan ba. "Baby, yaushe ka taho ne? Amma baka sanar mini kana hanya ba." Murmushi ya mata kana ya kifta idanunsa. "Mamma, na yi nufin baku surprise ne, shi yasa ban sanar muku ba, amma a mini afuwa." "Ai kuwa kam gashi nan kan ka bani. Ya gurin aikin naku?" "Alhamdulillah ma. Ina mutanen gidan suka yi ne?" Hararen shi ta kafin ta amsa masa. "Sau nawa ne nake son faɗa maka ni kaɗai na rage a gidan nan?" Sai dai dafe bakin sai yana mata murmushi, sannan ya ce, "I'm sorry ma, na manta ne mun yi wannan maganar tuni." Yana shafa sumar kansa ya ce, "Kai dai ka sani." Ta ce ƙarfin hali kawai ya yi mata, sannan ya ce ya nemi guri ya zauna tare da faɗin wannan, "Wash Allah ma, Daddy fa?"
Yana gari ne? Jim ɗan ta yi cikin wani irin yanayi na ɓoye tashin hankalin da take ciki ta kaɗa masa kai. Tun da ya wannan tambayar ya sa mata ido yana kula da yanayin motsinta, yadda ta yi reaction lokacin da take masa response ya sa ya fahimci akwai damuwa. A kusa da ita ya dawo ya kwantar da kansa cikin jikin kafaɗinta. "Ma, did something went wrong?" Shiru ta bata amsa ba, sai ma kanta da ta kawar gefe. Saurin miƙewa ya zauna. "Please ma, kada ki faɗa mini, kada ki ɓoye min abin da ke faruwa. Ba zan iya jure ganin ki a damuwa ba, please. Amma akwai damuwa. Idan na faɗa maka, abin ba zai ƙare mu da komai ba, sai ma ɗaga ma hankali daga ni har kai. Idan har kuwa hakan ne, kaga ɓoyewa ba zai mana maganin komai ba, saboda dole ne nan da ba da jimawa ba za ka sani. Kaga kenan dole za ka san komai." "Haka ne ma, but ki sanar da ni damuwan mana." Kallonsa ta yi, hawaye yana idonta, ta sa hannu sannan ta shafi fuskarsa kamar mai rarrashi. "Ina cikin damuwa na hukuncin daɗin ku a wannan karo, saboda ya riga ya sanar da ni a kowane lokaci aure zai maka." Bai tsaya jiran me za ta sake faɗa ba, ya rungume ta da tsananin farin ciki da murna. "Thank you ma, but wannan ai ba abin damuwa ba ne, ya kamata a ce kin yi farin ciki, ni ma ina cikin farin ciki." Kallonsa kawai take ganin yadda yake zumuɗe kan maganar da take masa, ba tare da ya jira ya ji ƙarshen inda maganar za ta tsaya ba ya hau murna. "Thank you ma da kika bani wannan kyakkyawan albishir din. I love you, I love you ma, I love you mamma." Ya ɗora kansa tare da ya yi mata kiss a kumatu. Da sauri ya miƙe daga gurin ya haura sama ya barta. Binsa da idanu ta yi a gurguje, watsawa jikinsa ruwa, ya fito daga shirinsa inda bai faɗa mata inda za shi ba, ya fita da sauri. A baya ta biyo shi tana kira domin ta sanar masa da ƙarshen zancen nan, amma ina, ya mata nisa. Kiransa ta shiga yi daidai lokacin da ta fito, sai dai kash, bata yi nasara ba, domin kuwa hannu kaɗai ya ɗaga mata alamar yana dawowa yanzu. Kafin ta ƙarisa inda yake, tuni ya figi mota ya yi waje. Ta kai ta yi cike da takaici na rashin sanar da shi da bata yi ba. Ya Rabbi, help me out. Shi kanshi zuciyar shi baki ɗaya cikin farin ciki yake da maganar aurensa da daɗi yake yanke yanzu, ba tare da ya damu ba da tambayar mamma wacce za a aura masa ko yar gidan waye bare inda take. Ya sa kai ya fice ba tare da tunanin abin da zai biyo baya ba. Haka zalika bayan fitowarsa daga gida ne yake jin zuciyar shi ta kasu kashi kashi, yayin da yake jin wani shashi na zumuɗin ganin lokacin da ya gabato. Ɗaya gefe kuma yana ƙara jaddada masa cike da damuwa, sai dai farin cikin da yake ciki ne ya fi ƙarfi ta yadda har yake neman danne damuwarsa. Ɗan gefe guda na zuciyar nasa kuwa wadda take masa ƙaiƙayi, a hankali ya ciji lips ɗinsa ya fara magana. "Me yasa kika ki zuwa? Me yasa ke ko za ki shiga damuwa alhali mamallakinki yana cikin farin ciki?" Kamar wadda yake magana da mutum haka yake ci gaba yana sauraro. Ya ɗan yi jim shi kaɗai tare da sake goron numfashi. Ya ɗauki mintuna a hankali kafin ya buɗe idonsa. "Haba ke kuwa, ki kasance cikin farin ciki mana, ba lokacin shiga kunci da damuwa ba ne. Ya kamata ki yi farin ciki kamar yadda mamallakinki yake yi. Yana da kyau mu haɗu, lokacin farin ciki ne, sai mu yi shi baki ɗaya." A haka ya ci gaba da sihirtaccen murmushi. Cikin tsananin gudu ya ci gaba da tafiya. Ya iso daidai lokacin da ya shiga kwanar gidan Magi, ya samu gefe fakin inda ya saba tsayuwa. A dai wannan karo ba bai fita bai zauna a mota yana tunani hanyar da ya kamata ya bi. Tambaya zai ko kuwa haka zai zauna a mota yana sa ran ganinta? Akan idanun mamma ya fita daga gidan. Ta so ta tsaye da shi ta sanar da shi, amma ina, ba tare da ya saurare ta ba. Da tsananin damuwa da ta ga fitarsa ta koma falo, ta buga tagumi tana tunani. Lokaci guda kuwa ta shiga damuwa, hawaye na zuba. Cikin tashin hankali suka fara tafka muhawara. Yanzu tun da ya iso ƙasar nan, zan sanar masa hukuncin daɗi ne ko in ɓoye masa zuwa gaba in faɗa masa? Ta iya yiwuwa fa bai sani ba, kai bai ma sani ba. Ta yi wa kanta tambaya. Saurin girgiza kai ta yi alamun a'a. Ta sake zurfafa a tunani yayin da wani shashi na zuciyarta ke cewa kada ki yi haka, ki faɗa masa kawai. Abin da zai faru a yanzu na lokaci ne, da zaran kin sanar da shi komai zai wuce, ke ma kin huta. Ganin tashin hankali a gaba bai kamace ki ba. Amma idan ya ƙi amincewa fa, sai na yaya? Wani zuciyar ta ke watso mata amsa. Shikenan, ki sanar wa dadinsa, amma ya ƙi amincewa da zaɓinsa. Ai ba wani abin damuwa ba ne. Ba zai yiwu ba, dole ne ƙoƙarin rarrashinsa. Bai saba na ga bai saba wa mahaifinsa ba.
Babu dole ai, kawai dai yayi ƙoƙarin lallaɓa shi ya amince, shikenan abin da ya kamata. Dole ne idan ya nuna baya so, ba dole ba ne. Dole ne ƙoƙarin fahimtar da shi wannan umarnin mahaifinsa ne, ya kamata a ce ko yana so ko baya so ya bi. To wai ma da kike batun dole, ke haka aka miki ko kuwa shi daɗin an masa dole ne wajen aurenki? Shin ku ba ku tunanin jefa rayuwar yaron ku a halaka ne? Shiru tai tana ajiyar zuciya. Kwarai kuwa dole ne na lallaba shi kafin ya koma, ina jin tsoro kada ya ki amincewa. Kina wasa ne ke ma, ta yaya ne ma kike zato zai amince a halin da kike ganin shi a ciki a can baya, wadda ya shaida miki akwai yarinyar da yake so? Duk tai tana tunanin maganganun da suka yi a baya, wadda a dalilin haka ne sai da ta kasa kwanciya. A dalilin wancan din ne ma ya kai shi ga kwanciya jinya. Da ƙyar ta fara tunani na abubuwan da suka faru a baya. Ya zan yi kenan idan ya ji wannan batu? Haka yana nufin akwai damuwa kenan. Ya Rabbi, ka kamin tallafi a wannan lamari. Yana nan yana neman juya min tunanina. Kamar za ta yi kuka, haka reaction ɗinta ya nuna a fuskarta. Amma saboda dauriya irin nata da ƙarfin hali, ko silin hawaye bata ba shi damar fita ba. To a can USA kuwa, a ɓangaren su Sabina, tun fitowarta daga banɗaki kuwa kawai zama ta yi. Kowa daga cikinsu yana nan, bata musu magana ba. Zuciyarta kuma tana ci gaba da kai kukan ta wurin Ubangiji har gabanin lokacin sallar magariba. Tana zaune bata motsa ba. Duk irin ihun da suke a ɗakin ɗin bata motsa ba har lokacin sallah ya ta yi addu'a, bata tashi ba har lokacin sallar isha'i. Bayan ta yi addu'o'i da komai ne ta naɗe ta koma gadonta. Yanda garin ya yi sanyi ne sakamakon ruwan sama da aka samu ya sa haka take cikin wani irin yanayi. Yunwan da ke sasukar cikinta ne ya sa su Janna suka gama shiryawa za su fita, ta ce su jira ta. Da mamaki dukansu suka tsaya kallonta. Jannat dai ta gaza yin shiru ta ce, "Amma princess, ke fa kika ce ba za ki fita ba, yanzu kuma yanzu za mu jira ki, me yasa?" Bata kalle ta ba, ta ci gaba da shirinta da sauri sauri. "Ra'ayina na canza ne ma." Tana faɗar haka ta miƙe. Bayan ta gyara fuskanta ta ɗauko pencil trouser ta na mata ta saka. Bayan ta gama komai ta sa after dress suka fice. Tafiya suke yi ba kaɗan ba, cikin sauri sauri ta gama komai. "Wallahi princess, gaskiya da kin yi zaman ki, kin ga ko yadda kika yi kyau." Murmushi kaɗai tare da taɓe baki, bata ce musu komai ba, ta wuce ta bar su a tsaye a gurin. "Ni fa gaskiya ina kishi princess, wannan ai sai ki sa masu jan kunnen nan su fara biyo mu. Kin ga dan Allah ni gaskiya ki koma, ni ba zan jera da ke ba, kalan ma a ce mana masu aikin ki ne mu." Cewar Z Harris da take kallon Badar. Dariya dukansu suka yi tare da faɗin, "Gara ma ki wuce mu je kawai. Idan ta wannan matar zaki biya miki, ina zai daga yau ba za ki sake fita ba." "Haba sister, kuna kallo fa, matan nan da fari kamar bata san komai ba, sai da fari kamar bata san komai ba, yanzu ku dubi irin gayun da take ɗauka. Ni ina kishi." "O o o, kada ma wallahi ki damu sister, maybe da tsarinta ne hakan kawai, amma yanzu ta canza, so mu je kawai, kar mu ɓata lokacin mu." Hararen wasa da ta yi musu suka fice daga ɗakin ɗin. Tsokana Badra suke binta da kallo tana dariya. "Ni fa sister na yi ma yayana kamu." Bata juyo ba bare ta kalle su ko ta san da ita take magana. Suna tafiya, duk inda suka wuce sai dai su ga ana bin su da kallo. Tun ma ba su damu ba har suka fara tsarguwa. Wani haɗaɗɗen wurin cin abinci suka je, kusa da school ɗinsu ne, ba su yi nisa ba gudun ma samun matsala. Bayan sun yi odan abin da suke buƙata wadda za su iya ci, Badara ta sake magana, "Princess, na yi magana amma kika share ni kamar ba da ke nake ba." Bata kalle ta ba ta ce, "Me kika ce?" Kallon ta ta yi, ta kalli sauran, sannan ta ce, "Cewa na yi ma big brother na kamu, sai kuma kika share ni baki amsa ba. Na yi mene wai? To mene ma kamun ɗin? Biki za ku yi?" Cikin rashin fahimta dukansu suka bi ta da wani kallo kamar yaya. Idanu ta ɗago tana kallon su. "Tambaya na ai, kamun me kika yi masa? Biki ne za ku yi aka yi za a yi kamu? Ai na ga sai ana bikin aure ake cewa ana kamu." Suka in haka ne kowa ya ja baki ya shiru. Kallon su take bayan ta yi murmushin basarwa, sannan ta juya kanta gefe guda daga barin kallon su. Ta fahimci abin da suke nufi, amma kawai tana son mai da maganan wasa ne kar ya yi nisa. Ba ta so su ji ta ce ga dalilin ta nan yasa ta ɗauki hakan ɗin ta ƙi yayanta. A zahiri ba haka ba ne, ta jima da sanin bata da ikon sarrafa zuciyarta. Duk wani motsi ko kuma soyayyarta wa wani mutum Ta mallaka shi shi kaɗai, babu wani wanda zai iya samun zuciyarta a wannan yanayi da take ciki in har a wannan gefen ne fa. Har suka gama abin da suke yi, suka dawo suka biya adadin kuɗin da aka yi musu bil, suka gama komai. A can Najeriya kuwa, inin ranar baki ɗaya ya yi shi ne wajen yawon neman ta location lungu da sago, ba wani abu. Duk da dai yana ganin haka ne ya ne ba wanda ya sani bare ya nemi rakiyarsa wajen gano ta. Zuciyarsa cike da kunci, lokaci guda ya mamaye ilahirin farin cikin da yake ciki. Bayan ya gama gararin yawo, ya haƙura ya dawo komawa gida. Da ƙyar ya dawo da kansa gida saboda matsananciyar ciwon kai da yake damunsa. Da ya so kuwa magani kawai ya sha ba tare da ya yi wani abu ba, ya wuce kawai a waje bar motan tare da cewar, "Ka je ka shigo min da motata." Yana faɗan haka ya jefa masa kiɗin kawai ya wuce. "Idan ka duba za ka gan shi ai, ka je mana kin nana." Kai tsaye ya wuce falo, inda ya shigo babu kowa a falo, ya wuce bedroom ɗinsa, alwala ya yi tare da a daddafe ya yi sallah ya gama komai. Mamma kuwa duk da tashinta daga gurin kenan minti 5 ba ta yi ba cikakku ta shige ciki da niyyar sallah, ta ji motsin dawowar motarsa. Ita kanta a gaggauce ta yi addu'o'i. Bayan idar da sallah ta yi nasa ɗakin. Zuciyarta na ƙara sanar mata ta faɗa masa kawai idan ya so kafin daɗi ya zo su yi wacce za su yi da shi. A kwance ta same shi, idon shi a rufe, yana fesin sama. A yadda ya ɗora hannunsa a saman kai ne ya isa ya tabbatar wa mutum ba bacci yake yi ba. Allah sarki. Hakan ya zo zama ta yi bayan ta ƙariso, ba ta yi magana ba kawai dai domin tana son karantar yanayinsa. "Baby, tashi ka zauna mu yi magana, maganan da nake so mu yi da kai ɗazu." Idanunsa ya buɗe kaɗan cike da damuwa ce, "Ma lallai ne sai mun yi maganan yanzu? Kuma yanzu nake so, kuma yanzu ya kamata in sanar da kai abin." Haɗe wani irin yawun baƙin ciki ya tashi ya zauna, ya jinginu da jikin gadon ne da tsananin mamaki yadda yake kallonta. Ta kau da idonta daga kansa, da sanyin jiki ta fara masa magana. "Amma tun daga haihuwarka ka kasance ɗa mai biyayya, kana ƙoƙari ka ga ka faranta mana duk da komai da komai na bin umarninmu." Ta dakata tare da tunanin abin da za ta ce next. Tun da ta fara magana yake jin gabansa na faɗuwa, yake jin maganganun mamma. Ɗagowa ya yi kaɗan ya sake kallonta, ta yi shiru. Lokacin da ta sake cewa komai, ta kasa cewa komai. Yanayin kwantar wa mutum hankali kawai ya gyara zamansa bayan ya riko hannunta duka biyu yana kallon ta ya ce, "Ma, duk waɗannan abubuwan da kika faɗa abu ne da kika sani a kaina. Kada ki sama kanki damuwar komai. Ki faɗa min abin da kike so na yi miki. I promise zan saurare shi koda da zuciyata ba ta so. Barin ma na san ba za ki taɓa min abin da ban ƙaunarsa ba. Ki sanar da ni kawai, mamma." Rausayar da kai gefe ta yi alamun gaskata maganansa, ta zare hannunta daga nasa. "Ka mini alkawari, Habibati, Habibi, Habibi kai. Koma menene na faɗa maka ba za ka yi musu ba." Yana jin alkawari gabansa ya ƙara faɗuwa akai akai, zuciyarsa na tsananta harbawa, kansa ya ɗaga ya gyaɗa cikin sanyi. "Ma, no need a ce sai na miki alkawari. Kin san waye ɗanki, so I don't think lokaci guda zan canza daga yadda kika san ni. Ki faɗa min abin da kike so. Na riga na san alkawari, ko da ban miki alkawari ba babu wani abu, zan miki abin da kike so." Dafa kumatunsa ta yi wadda ta cire rikon da ya yi mata tun farko. "No baby, na fi so ka tabbatar mini ba za ka yi min musu kan abin da zan saka ba." Zuwa yanzu jikinsa ya yi sanyi saboda yana matuƙar fargaba na abin da za ta faɗa mishi. To fa gangar jikinsa tana gaggawar mutuwa. Haka zalika ga dukkan alamu dukkan kalaman da take ta je furtawa jinsu kawai yake sukar zuciyarsa ne. A haka ya daure bayan ya rintsa idonsa da raɗaɗin da yake ji a ƙwaƙwalwarsa wadda yake masa. "Shikenan ma, babu damuwa, ki faɗa mini kawai. Insha Allahu zan kasance mai miki biyayya akan maganar ki." "Good, amma da fatan ka riƙe maganar da na yi maka ɗazu kafin ka fita, ko baka manta da shi ba? Idan har baka manta ba, na ce maka daɗin ku ya fara maganar aurenka." "Eh, kin sanar da ni wannan. Akan wannan maganar ne kike damuwa? To menene alakar wancan maganar da wannan da zamu yi?" "Saboda dukansu abu guda suke nufi." "Mamma, to ni dai duka kin sa hankali na ya tashi, na yi tunanin wani abu ne na daban kike son sanar da ni. Hamma kenan. Tabbas na yarda har yanzu kai yaro ne, shi yasa ka kasa fahimtar inda nake. Tunda baka fahimce ni ba, a halin yanzu zan sanar da kai. Kaga kenan sauran hukunci ya rage naka. Wuka da nama na hannunka, kai yadda ka so da su. Yauwa, tell me ma. Na san labarin ki ba zai haddasa min damuwa ba." Yayi magana ne cikin yanayi da murmushi. Amma tunda nake son yi maka batun nan ba wai na wasa ba ne, saboda haka ka kula da kyau. Batu ne akan aurenka. "Na sani mamma, shi yasa na faɗa ni ma, saboda na san ba abin da ya haɗa batun aure da damuwa." "Shikenan, tun da haka ne Ka ɗauki batun. Amma dai ka san wace yarinya daɗin ka zai aura maka? Fuskarsa da fara'a sosai ya kalle ta, zai ce a'a, sai kuma ya fasa. No mamma, ka gani, shi yasa na faɗa maka tun farko ka cire batun wasa, mu yi maganar serious. Kake ganin hakan ɗin kamar ba haka ba, to ba kowa daɗin ka ke son aura maka ba face 'yar gidan amininsa Alhaji Ishak Bunawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda kaɗai ya iya fitowa daga bakin Hamma kenan a daidai wannan lokaci da duk damuwa ta lulluɓe shi, banda wasu irin mahaukatan gumi da suka fara tsere a cikin jikinsa gabaki ɗaya. Kansa ba shi kanshi ba lallai ne ma ya gane duniyar da yake ba, wadda hakan ya sa nema na tattara nawa ina wani yi waje nake cewa na bar ku lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba wadda shi ma tare suke. Ku nema kawai domin jin cikakken labarin Alƙawarin Jini.